Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mishi akan wannan dama da ya bamu. Kuma na zo ne a wannan lokaci domin in yi magana akan wani abu da ya zama na ana ta maganan shi yanzu, shine maganar zina. Zina, wannan ba kalmar ma ba ta da daɗin ji, gaskiyar magana. Zina mummunar aba ce, amma sai dai ba ana magana ne akan waɗanda aka san su da zinace-zinace, suna yi a matsayin sana'a, suna yi a matsayin jin daɗi, a matsayin holewa ko abin da ya kama da wannan ba. Na san masu maganar suna magana ne akan fatawa ta idan mace ta shiga halin larura. Larura kuma wani abu ne mai faɗi. To shin ta iya yin zina don ta ci abinci? Ba na so kai tsaye mu je ga maganar tukun, sai na fara magana akan cewa wai waye ma mai fatawa tukun? Shin kowane wanda ya iya fassara ko ya samu hasken kyamara ta bidiyo a ko ta Facebook a gaban shi sai ya bada fatawa? Ba haka abin yake ba. Fatawa ba kawai fassara ba ce, ilimi ne mai zurfi. To amma da yake ba za mu yi darasi a kanta ne yau ba, to ina so ne mu yi magana akan maganar larura da zai sa mace ta yi zina. Galibin masu magana suna nuna cewa kawai ai ba wani abu, kawai ba za ta yi ba, kawai wuta za ta je in ta yi zina. Ba haka ba ne. Mu duba shari'a fa, tana son sassauci ne ga mutane, ba tana so ta tsananta wa mutane ta jefa su a wuta ba ne. Ana magana ne akan cewa larura ta samu. Larura kuma tuƙaddaru bi ƙadariha, ana ƙaddara ta ne da yanayin yadda take, menene ya faru kuma ya ya faru, to menene mafita, ta nan ake kallo. Babu malamin da zai ce zina kai tsaye halal ce, ko wanda ya yi zina don kawai kana jin yunwa ka je kai zina, ba haka aka faɗa ba. Abin da aka ce shine larura ta kai larura, kuma akwai larurar. Abin mamaki shine a lokacin da muke ake wannan magana an ɗebi mutane 50 a Zamfara, da yawa daga cikinsu mata. Idan aka ɗebi mata aka kai su jeji, me ake musu? Kana tsammanin ba fyaɗe za a musu ba? Kaga wannan wani yanayi ne, ba za ka ce wacce aka mata fyaɗe ta yi laifi ba. To haka matar da yunwa za ta iya halakar da ita da 'ya'yanta, in ta je ta yi zina tana ƙyamar zinar, ta yi da laruran ta ciyar da 'ya'yanta, ta ciyar da kanta, su fita daga yunwa, wannan ba za ta je wuta ba. In kai ne ma mai wutar, sai ka je ka sa ta mu gani. Allah ne kawai zai iya sa ta a wuta, kuma shi ɗin shi ne ya ce idan mutum ya matsu, famani turra gara bagin wala adin fala isma alai. Mushe ma an ce mutum ya ci ya yi guzurinsa. Abin da ya kamata mu yi fa ba tsayawa za mu yi ta tsanantawa ba, mu yadda akwai matsalar nan, mutane na cikin bala'i, sannan kuma mu yadda cewa aikinmu ne mu yi ƙoƙari mu sama musu mafita. Don me ba za a yi tunanin samar da hanyar da zai rage wa matan nan raɗaɗin damuwar da suke ciki ba? An kashe mazajensu, an bar su da 'ya'ya, ana ɗiban mutane ana kai su abin nan. Kawai mu tsaya mu ta tsananta fatawa shine mafita? Ba shine mafita ba. Don haka ina jaddada cewa a bisa larura, idan larura ta yi larura, an duba kowace hanya da za a iya samun mafita ta ƙi yin aiki, an rasa yadda za a yi, yara za su iya mutuwa, za su iya kwanciya da wata mummunar rashin lafiya, mace ta yi zina ta ciyar da su, ni a fahimta ta ba na ganin cewa ta kai ga wai za ta shiga wuta. Sai dai kawai mu yi fatan Allah sa kada a wuce gona da iri wajen amfani da wannan fatawar. Kuma mutane su gane cewa ba fatawa ke lalata mutane ba. Yanzu mutanen sun lalace, fatawar ce ta kai su ga lalacewar? A'a, kamata ya yi mu nema musu mafita, mu musu addu'a. Waɗanda suke yin zina saboda holewa, saboda jin daɗi, saboda sha'awa, to Allah ya shirye su su daina. Waɗanda suke yin zina Saboda neman kuɗi, Allah ya shirye su su daina. Wa'yanda wata larura ta sa suke yin zina, Allah ya ba su mafita su daina. Ba tsanani za mu yi ba, 'yan uwa, lokaci ne na mu jawo su a jiki, mu karantar da su, mu nemi da menene ya sa ma suke yin wannan abun, mu tambaya me yasa kike yin zina, sai mu ba ta shawara. Akwai wani scenario da zan ba ku labari mai fita da hankali. Wani mutumi ne yana da ƙoƙari a masallaci, ana ganin shi ko da yaushe a sahun gaba, amma kowa ya sani ga 'yarsa nan tana ta yawo a unguwa da ƙatotuwar waya, tana kwalliya ta fita, ba san inda take zuwa ba, amma ana tsammanin zina take. Yau a zo a ɗauke ta da wannan mota, gobe a zo a ɗauke ta da wannan mota. Ranar nan sai aka tara kwamiti, aka kira shi, aka titsiye shi a masallaci cewa kai dattijo ne, gashi nan yanzu kana ba mu kunya, yarka ga abin da take yi. Ya yi shiru, ya yi ajiyar zuci, ya ce, to don Allah ina so in tambaye ku, don Allah a cikin ku akwai wanda zai fito ya auri wannan yarinyar? Don Allah ina tambayan ku, a cikin ku akwai wanda ya san yanda nake ciyar da gidana? Wannan yarinya da kuke gani ita take riƙe da gidan. Wasu sai hawaye. Gashi dai bawan Allah ne, yana son Allah, yana tsoron Allah, yana zama a wurin karatu in ana yi a masallaci, yana iya ƙoƙarinsa wajen ibada, amma kuma me, talauci baƙi ya sa shi a gaba, bai iya ciyar da gidan shi. Wannan yarinyar ita take fita ta je abin da ta samo ta zo ta kawo ta ciyar da gidan. Sannan kuma gashi ba ta da aure, ba ta da miji, ba wanda yake neman ta da aure. To yaya zai yi? Irin waɗannan abubuwa mu fuskance su da hikima, mu yi ƙoƙarin jawo mutane a jiki, muna nuna musu hanyar da za su samu mafita, ba kawai mu ta kai su wuta ba. Ina fatan Allah.